Dr. Sajid, kashi na 58. Naziha na shirya kayanta cikin jaka aka buɗe ɗakinta. Bata ɗago ba dan ta ɗauka Azra ce. Ƙanshin turaren Zaituna da ya tunkaro ta ya sa ta waigo. A ɗan tsorace ta ce, "Barka da dare, anti. Ki ɗau kaya masu nauyi saboda yanzu lokacin gangara ne." "Okay, anti." Zaituna ta matsa kusa da ita tana ƙare mata kallo. Guntuwar bathrobe ne a jikinta fari ƙal, ya tsaya iya rabin cinyarta, da alama bata jima da wanka ba. Gashinta a tsefe ne dan ta ɗaure shi da ribbon ya yi high puff saboda cikar gashinta. Ta yi murmushi ta matso dab da ita ta raɗa mata magana a kunne. "Enjoy these 9 days to the fullest. Duk abin da kike so mai Sajid ya miki, ki ce ya miki tun yanzu. 'Cause after these 9 days, bana tunanin za ki sake amsa sunan matar Sajid." "Tawakkaltu ala Allah, aunty." Zaituna ta yi murmushi ta ce, "We'll see then." Zaituna na fita Naziha ta zauna kan gado tana ajiyar zuciya. Allah, please protect me from this woman. Maganganun Zaituna da actions ɗinta na rashin nuna damuwa, it's suspicious. Ta san zafin kishin Zaituna, da wuya ta bar ta hakan nan su yi zaman lafiya. Ta jima a zaune kafin ta ci gaba da haɗa kayan. Zaituna na shiga ɗaki ta buɗe tafin hannunta sai ga tsillen gashin Ziha a hannunta. Ta yi murmushi ta ce, "Very soon Ziha, za ki ƙwammace baki shigo gonar Zaituna ba." Ta saka gashin a leda ta ɗaure shi sannan ta je ta buɗe drawer ta jefa a ciki. Da safiyar Alhamis suka wuce airport wanda Zaituna ce ta musu rakiya. Zaituna na komawa gida ta kira Sauda ta gaya mata ta samu tsillin gashin Ziha. Sauda ta ce ta bari sai Monday ta zo don za ta je Jigawa bikin ƙanwarta. Zaituna ba haka ta so ba, amma ta haƙura a hakan. Tun da suka sauka ƙasar ta kasa gane kanta. Duk da ana sanyi, amma ba sanyi ne matsalar ta ba. Gashi Sajid idan ya fita sai dare yake dawowa. ‘Yan biyu ma suna fita school, sai gidan yake mata wani iri. Ranar Talata da yamma, Irene ta kawo musu ziyara. Tunda suka bar Najeriya, ita ma ta fara shirye-shiryen yin MSc ɗinta. ‘Yan biyu suka takura wai sai sun fita zaga gari. Wannan ya sa ta kira Sajid ta faɗa masa, ya ce mata ba komai su je. Dukkansu huɗu suka fita, ba su dawo ba sai can dare. Da suka dawo har lokacin Sajid baya nan. A gajiye Ziha ta shirya cikin kayan bacci ta kwanta. Cikin zuciyarta take lissafi ya kamata a ce ta ga period ɗinta kwana 3 da suka wuce, amma shiru. Da sauri ta tashi ta zauna tana sake lissafin. Could I be pregnant? Ta tambayi kanta, ta girgiza kai, no, it's too early. Ta jingina kanta da pillow, but what if I'm pregnant? I have to confirm. Tana cikin tunani Sajid ya shigo. "I'm sorry Ifemi, daga yau komai ya daidaita. The deal is closed." Ya kissing goshinta ya ce, "Bari yi wanka." Washe gari Laraba suka wuce Paris su biyunsu, a nan suka ƙarasa cin amarcinsu. Ba su dawo America ba sai safiyar Litinin. Da asuba Naziha ta tashi ta shiga banɗaki ta fito da PT strip da ta siya wani fitar su shopping da suka yi. Ganin reading ɗin ya sa layi biyu sai ta zaro ido. Ya Allah, positive? Ta yi ajiyar zuciya sannan ta yi hamdala ta tattara strip ɗin ta jefa a dustbin. Sai da ta tsarkake jikinta sannan ta yi alwala ta fito. Sajid da ke kwance ta kalla ta yi murmushi ta ƙaraso wajensa ta kissing goshinsa ta fara murza kunnensa a hankali. Ya buɗe ido ya sake rufewa. "We have a plane to catch." Ademi, ta faɗa tana ci gaba da shafa kunnensa. Ya yi murmushi ya ce, "Mu bari sai ranar Juma'a mu koma. Ademi, an fara lectures a school fa." Ya buɗe ido ya kalle ta cike da shauƙinta ya ce, "Anya ba za ki haƙura da school ɗin nan ba?" "No," ta faɗa da ƙarfi. Ya jawo ta ta faɗa jikinsa ya ce, "Then you have to work to get my permission." Kafin ta amsa ya haɗe bakinsu. ‘Yan biyu ne suka raka su airport bayan ya musu nasiha akan su ji tsoron Allah su kama mutuncinsu. Hankali kwance Zaituna ta tarbe su lokacin da suka dawo har da tsokala. "Naziha, daga kwana 9 sai da kuka kai kwana 13, ko dai na bar miki shine ku yi kamar wata 3 kuna amarci?"
Naziha dai murmushi ta yi don bata san me za ta ce mata ba. Sajid ya ce, "That will be so sweet of you, Zaiti, but then I need you too." Zaituna ta yi murmushi ta ce, "My Sajid, ai na tsufa." Sajid ya ce, "Ni dai ban faɗa ba, my Zaiti evergreen ce, ba ta tsufa." Hankali kwance, Zaituna ta fasa saman ƙwan ta jefa 'yar ƙaramar layar da ke ɗauke da tsilin gashin Ziha a ciki. A hankali ta saka shi cikin ramin da ta tona, ta sa ƙasa ta rufe shi, ta tashi ta sake smoothing wajen kamar bata tona ba. Ta yi sauri ta bar garden ɗin kafin wani ya ganta. Ta san yau kam komai zai tafi yadda take so. Ƙarfe 5 Naziha ta dawo daga class. Yau ne ta fara zuwa lectures bayan kwana 2 da dawowarsu daga ƙasar America. Kasancewa yau Sajid a ɗakinta yake, ya sa a gurguje ta shige kicin ta fara shirya abincin dare ita da Saratu. Ƙarfe 8 saura na dare Sajid ya dawo. Kai tsaye ɗakin shi ya shiga, ya rasa dalili tunda ya shigo gidan yanayinsa ya canja. Ta ji shigowarsa gidan, don haka ta yi saurin gyara jikinta ta fito ta shiga ɗakinsa. Fuskarta ɗauke da murmushi, don a yau take son sanar da shi tana ɗauke da ciki. Ya fito daga wanka yana shafa mai ta shigo. Shigowarta ɗakin ya tsinci kanshi cikin wani hali, ya rasa wani irin wari haɗe da ƙarni yake ji. Da murmushi ta kalle shi tana ƙarasowa wajensa, ya fara toshe hancinsa. "Ademi, me ya faru?" Yana son mata magana sai amai, ya dinga kwarara amai. Ta dafa shi tana son tallafo shi amma ina, kamar ƙara aman take yi. Hankalinta ya tashi ganin yadda idonsa ya yi ja yana jan numfashi da ƙyar. "Anti, anti, anti Zaituna!" ta fara kira da ƙarfi. Ganin Sajid a ƙasa yana riƙe da wuyansa kamar wanda aka shaƙe, ya sa ta fita daga ɗakin da gudu tana kiran Zaituna. Zaituna dama tun shigar Sajid ɗaki ta baza kunne ta ji me zai faru. Malam ya ce in dai ta ne abin nan, to duk inda Naziha take Sajid ba zai iya zama ba. Jin kiran Ziha ya sa ta taso da sauri, a bakin ƙofa ta tare ta. "Me yake faruwa?" ta tambaya kamar bata san komai ba. "Anti Ademi, daddyn Azra, he's sick." Zaituna bata tsaya jin ƙarshen ba, ta yi ɗakinsa da gudu, Ziha ma ta bi bayanta. Tun fitar Ziha a ɗakin nutsuwa ya fara zuwa masa, duk abin da yake ji ɗazu ya daina ji, ya dafe kansa yana mamakin abin da ya faru. Shigowar Zaituna ya ɗaga ido ya kalle ta, yana so ya yi magana tsikar jikinsa ya tashi. Shigowar Ziha ya sa shi fara jin warin da ya ji ɗazu. Ya fara toshe hancinsa amma ina, warin wani irin shigarsa take yi. Jikinsa na kakkarwa, numfashinsa na shirin ɗaukewa. Da ƙarfi Zaituna ta tura Ziha da ke shirin taɓa Sajid da ke kwance ƙasa. "Ki fita daga nan, ba kya ganin ke kike sa shi cikin wani hali? Call the doctor." Ziha ta fita daga ɗakin da sauri tana hawaye. Ziha na fita daga ɗakin jikin Sajid ya fara dawowa normal. Zaituna ta yi murmushi ganin maganin malam ya fara aiki. Zaune take a ƙasa tana kuka, jikinta sai ɓari yake tunda Zaituna ta mata tatas a gaban likita take kuka. "'Yar mayu, 'yar matsafa, ki je gida ki cire tsubbin da ke jikinki don ba zan yarda ki hallaka min miji ba." Maganganun Zaituna ya rinƙa dawo mata. Bata ji shigowar Saratu ba sai hannunta da ta ji a kafaɗanta. "Naziha, ki haƙuri ki daina kuka, addu'a zaki wa Alhaji domin ina ganin akwai abin da aka masa." "Baba Saratu, me a jikina da ke sa shi cikin tashin hankali? Don Allah, kin ji wari a jikina?" Ta fara shinshina jikinta tana hawaye. Saratu ta sa hannu ta fara goge mata hawaye tana faɗin, "Babu wari a jikinki Naziha, akwai bita da ƙulli da aka miki, kuma ina tunanin tafiye-tafiyen da Hajiya Zaituna take yi lokacin da ba kwanan, akwai lauje cikin naɗi. Ki ci gaba da addu'a, komai zai zo da sauƙi insha Allahu." Ziha ta kifa kanta ta ci gaba da kuka. "Kin san ba ke ɗaya ba ce? Kukan da kike yi zai iya taɓa lafiyar jikinki." Ziha ta ɗago suka haɗa ido da Saratu. Saratu ta mata kallon na san kina ɗauke da ciki. Ziha ta rufe fuskanta saboda kunya. Tun lokacin da Zaituna ta kori Ziha a ɗakin Sajid bayan likita ya tafi, take faman gyara mishi ɗaki. Ta goge wajen da ya amai, ta fesa room freshener. Bacci yake yi saboda allurar da likita ya masa. Ta zauna gefen shi a hankali tana shafa gashin kansa.
A fili take faɗin, "Very soon you become my one and only again. Just few days za ka tsane ta. Ba za ka taɓa iya zama wajen da take ba. Just few days." Ta kissing goshinsa sannan ta rufe shi da duvet ta bar ɗakin. Tana fitowa daga falonsa ta yi kicibis da Saratu da ke fitowa daga ɗakin Ziha. "Me kike yi a ɗakinta?" "Na kai mata kayanta da na wanke ne. Daga yanzu duk kayan da za ta wanke, ta wanke da kanta. Kina ji na?" A hankali Saratu ta ce, "To." Kamar za ta shige ɗakinta sai kuma ta fasa ta shiga ɗakin Ziha. Bata ganta a ɗakin ba sai dai ta ji motsi a banɗaki. Ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Kin dai ga halin da Mai Sajid ya shiga saboda ke, don haka ki nisanci zuwa kusa da shi, idan ba haka ba kuma za ki sha mamaki." Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin. Ziha da ke alwala ta yi ajiyar zuciya tana roƙon Allah ya kawo mata mafita. Kuɗin aure 50,000 Shabbir ya bayar, wanda aka saka bikinsa nan da wata ɗaya. Kwana 2 da yin hakan Alhaji Idris da sauran wakilan Shabbir suka je Bauchi neman auren Nazira. Abba ya yi mamakin hakan, don da wuya a ce mutum kamar Shabbir wanda ya san komai game da rayuwar Nazira ya ce kuma zai aure ta a hakan. Tun kafin zuwan wakilan Shabbir ya riga ya sanar da Abba game da zuwan nasu. Hakan ya sa ya yi wa ‘yan uwansa magana daga Azare suka zo Bauchi, ciki har da Malam Adamu kakan Nazira. Tarba mai kyau aka musu, wanda a take suka ba da sadakin Nazira, ita ma 50,000. Ba su ɓoye musu komai ba, sun sanar da su cewa mata biyu Shabbir zai aura lokaci guda, don haka suna so a sa ranan nan da wata ɗaya. Waliyan Nazira suka amince da hakan. Duk abin da ake yi Nazira ba ta sani ba. Tun safe ta shiga school sai yamma ta dawo. Dama sun kusa fara exams. Da ta dawo ta tarar Anti Zahra na faman wanke-wanke. "Antina, hala baƙi muka yi a gidan namu. Na ga kuloli da yawa." Anti Zahra ta amsa, "Eh, baƙi muka yi wanda suka zo mana da abin alkhairi." "Masha Allah, bari in canja kaya sai na zo ki bani labari." "Wane ni? Ai wannan albishir daga bakin Abba za ki ji shi." Jikin Nazira ya yi sanyi ta ce, "Anti, ina dai ba wani matsala ba ne." "A'a Nazira, kwantar da hankalinki. Alkhairi ne ya zo mana har gida. Allah ne ya amsa roƙonmu. Bari in shiga ɗaki, ina fitowa yanzu." Duk yadda Nazira ta yi don Anti Zahra ta gaya mata abin da ke faruwa ta ƙi. Cewa ta yi ta kwantar da hankalinta sai Abba ya dawo zai gaya mata. Ba a jima ba Abba ya dawo daga rakiyar 'yan uwansa. Nazira na baza kunne ko za a kira ta amma bai kira ta ba. Ƙarfe 9 na dare tana kwance a ɗaki tana karatun exams, Arif ya shigo ya ce ta je Abba na kiranta. Ta ɗan ji ras a zuciyarta tana fatan Allah ya sa da ya alkhairi ne kamar yadda Anti Zahra ta faɗa mata da yamma. Ta ɗau hijab ta sa ta fito falo. Ta risina ɗan gefen Abba da ke kallon news ta ce, "Abba gani." Abba ya ɗau remote ya rage volume ɗin TV sannan ya kalle ta ya ce, "Nazira, abubuwa da dama sun faru a rayuwarki wanda ba su da daɗin faɗa. Sai dai alhamdulillah tunda Allah gafurur rahimun ne kuma ya karɓi addu'o'inmu a kanki. Yau an zo neman aurenki kuma mun bayar da ke har sadakinki an bayar. Don haka ki gode wa Allah, ki nutsu, ki riƙe mutuncinki. Allah ya miki albarka." Tun da ya fara bayani jikinta ya fara rawa. Wai aure Abba zai mata? Kenan har yanzu Abba bai yafe mata ba? Waye ma zai aure ta da irin past ɗinta da take da shi? Abba ya katse mata tunani da cewa, "Idan akwai abin da zaki faɗa, bismillah." Ta yi saurin goge hawayen da ya gangaro mata ta ce, "Abba, na san duk hukuncin da ka ɗauka a kaina daidai ne, amma ina ganin za a samu matsala idan mijin da zan aura ya gane irin rayuwar da na yi a baya." Bai bari ta ci gaba ba ya ce, "Ya san komai game da ke kuma ya amince zai aure ki a haka. Kar ki damu da wannan." Ta yi mamaki a ranta tana tunanin waye wannan kuma. Sai dai kunyar Abba ya sa ba za ta iya tambayarsa ba. Godiya kawai ta yi wa Abba ta tashi ta shige ɗaki. Ta zauna bakin gado tana ajiyar zuciya. Kalaman Abba na yawo a kwanyarta. Shigowar Anti Zahara ya sa ta ɗan ƙaƙaro murmushi ta ce, "Anti, baki bacci ba dama?" "Ina zan yi bacci, ina can ina ta lissafin yadda bikin 'yar gata zai kasance." Nazira ta ɗan yi murmushin yaƙe ta ce, "Anti, dan Allah ki gaya min waye zai aure ni, wa yake son rayuwa da ni despite my past?"
Anti Zahra ta ƙaraso ta zauna gefenta ta ce, "Zan gaya miki amma sai kin bani tukuici." Haba antina ta kaina. Anti Zahra ta shafa tsohon cikinta ta ce, "Idan kin amince za ki raka ni gidan suna gobe, to zan faɗa miki." Kai anti, to shi kenan zan raka ki. Anti Zahra ta yi murmushi, duk da ma a ta biyu za mu je, ba matsala tunda rabin rai ne. Cikin rashin fahimta ta ce, "Anti ban gane ba." Muhammad ne ya ba da sadakinki. Allah ya amshi roƙonki. Nazira ta zaro ido tana faɗin, ba dai yayi shab shi ɗin dai. Anti Zahra ta tare numfashinta. Nazira ta kifa kanta jikin Anti Zahra ta fara kuka. Gaba ɗaya abin ji ta yi kamar a mafarki, wai Shabbir ke son ta, Muhammad Shabbir fa. Kwana 4 kenan da bisine maganin da Zaituna ta yi a ƙasa. Hakanan cikin kwanakin nan Sajid baya hayyacinsa. Da farko wari kaɗai yake ji a jikin Ziha, amma abu ya koma baya son ganin ta. Idan yana zaune shi kaɗai yana son ganin ta, amma daga yayi yunƙurin zuwa gare ta sai ya ji baya son ganin ta kwata-kwata. Yau ya fara fita asibiti tun ranar da abin ya faru. A gajiye ya shigo gidan saboda surgery biyu yayi yau. Ya zauna a kan kujera dafe da kansa, sai dai saukowar Ziha daga stairs ya sa shi fara jin wani wari na addabar shi ga kuma kanshi da ke sarawa. Ya sa hannu ya fara toshe hancinsa yana waige-waige. Daga ina warin nan ke fitowa? Suna haɗa ido ya dafe kansa saboda wani sarawa da kan yayi. Ya fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ta iso ta durƙusa a gaban shi bai ɗago ya kalle ta ba. Ademi, ka tausaya min. Ban san me yasa kake jin wari a jikina ba. I don't know. Please ka bani dama na ga likita ko zan samu magani. Likitan gidan uwarki? Muryar Zaituna ya doki kunnenta. Munafuka algunguma. Bayan na hana ki zuwa gun mijina, shine kika ɗebo bujin ƙafarki kika tare shi a nan ko? Oya, get out of my sight! Ziya ta kalli Sajid da ko ɗagowa ya kasa yi. Ademi, say something please. Aden uwarki? Zaituna ta ɗago da ƙarfi ta tura ta gefe. Ki bar nan kafin raina ya ɓaci. Kuka Ziha ta fashe da shi ta haura sama da gudu. Zaituna ta zauna kusa da shi, ya ɗago ido ya kalle ta, idonsa ya yi ja kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya mai da kansa jikin kujera yana ajiyar zuciya. Zaituna ta yi murmushin jin daɗi ta ce, My one, da zai fi ma kawai ka sallame ta saboda ka samar wa kanka sauƙi. Yi yayi kamar bai ji ta ba, ya lumshe ido kamar mai bacci. A ɓangaren Ziha, ba ta son a ce aure ko wata 2 ba a yi ba ta fara kukan matsala, shi yasa bata faɗa wa kowa matsalar ta ba, ta fawwala wa Allah lamarinta. Kusan kwana 3 kenan Zaituna na yi wa Sajid magana akan ya rabu da Naziha. Duk da baya son ganin ta, amma da ta yi maganar sai ya yi shiru ya ƙi cewa komai. Da kwaɗayin pancake ta tashi yau, don haka tana idar da sallar asuba kicin ta wuce, ta fara haɗa bata ɗin. Soyawar farko da ta yi ta sa a plate ta fara cin sa da zafi-zafi. Sai da ta soya uku ta ci kafin ta wanke hannunta ta ci gaba da soya sauran. Sam bata ji shigowar mutum kicin ɗin ba, sai jin ƙaran fashewar plate da ta yi. Zaituna ce ta tura plate ɗin ya tarwatse saboda kasan tiles ne. Pancakes da ke ciki kuma suka watse. Anti lafiya? Ziha ta faɗa kamar za ta yi kuka. Zaituna ta ɗau bowl ɗin da sauran bata ɗin ke ciki ta watsa wa Ziha a fuska. Now get out of my kitchen! Saratu da tun ƙaran fashewar plate ya sa ta fito daga ɗakinta da sauri ta shigo kicin ɗin. Ganin Ziha na faman goge fuskanta tana hawaye sai tausayinta ya kama ta. Hajiya, don Allah ki haƙuri, ko don albarkacin cikin da ke jikinta, ki daina mata tsawa irin haka. Zaituna ta kalli Saratu da mamaki sannan ta maida kallonta ga Ziha. Dariya ta fara yi har da ƙyaƙyatawa. Ashe ma shirme nake yi tuntuni. Naziha, you are pregnant? How? When? Kamar za ta ce wani abu sai kuma ta fasa ta fice daga kicin ɗin da sauri. Saratu ta ƙarasa wajen Ziha tana ba ta haƙuri. Zaituna kamar wata zarariya haka ta shiga ɗakinta ta ɗau waya ta fara kiran Sauda. Sai da ta kira sau biyu a na ukun tukunna aka ɗauka. Lafiya kike kira na da sassafe haka? Na shiga uku Sauda, Naziha na da ciki. Duk shekarun nan ina neman ciki ban samu ba, amma ita ko wata 2 bata cika ba a gidan nan har ta ɗau ciki. You know what that means, Sauda? Idan ta haihu mun zama ɗaya fa kenan. To yanzu me kike so na miki?
I want to destroy her, ita da abin da ke cikinta. Ki bari zan kira ki anjima sai mu yi maganar. Zaituna ta cillar da wayar kan gado ta fita daga ɗakin.
Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.